Rundunar Sojin Najeriya sun samu ceto nasarar malamin jami'ar nan wanda aka sace a kwanakin baya a jihar Taraba. Rundunar dai ta nemi haɗin kan jama'a wajen bayar da sahihan labarai da za su taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a wannan yanki. Labarin da tashar Taskar Ji da ta samu, kafin mu dara cikin labarin gadan-gadan, kafin ku ji labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe idan yau ne zuwan ku na farko a wannan tasha mai albarka, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labaran akan kari. Rundunar Sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an hukumar DSS sun ceto Injiniya Joshua Sale, wani malami ne na jami'ar Taraba wanda 'yan bindiga suka sace a kwanakin baya. An sace malamin ne a ranar 31 ga watan Yulin 2025 a hanyar cin kai Kente zuwa Wukari da ke ƙaramar hukumar Wukari na jihar Taraba. Bayan samun sahihan bayanai, sojoji da DSS suka fara bincike tare da ƙoƙarin ceto shi a wurare da dama, ciki har da Kente, Sandi na ɗaya da kuma na biyu, Yaku da kuma Gwarawa. A cewar Laftanar Kanar Umar Mohammed, mai magana da yawun rundunar sojin, sun yi arangama ne da 'yan bindigar inda suka yi musayar wuta a tattare da su yayin da suka ƙwato wannan malami a hannunsu. 'Yan bindigan dai sun gaza jure ruwan wutar da sojoji suke musu, wanda haka ne ya sa suka tsere da ƙafafunsu, amma kuma a nan take suka bar wannan malami. A nan take sojoji suka ɗauko shi domin su kawo shi su haɗa shi da iyalansa bacin an gama duba lafiyarsa. Kwamandan runduna ta shida, Brigadier Janar Kingsley Uwa, ya yaba wa sojojin Najeriya bisa ƙwarewa da suka nuna da kuma yadda suka haɗa kai da sauran jami'an tsaro wajen ceto wannan malami. Janar Uba ya tabbatar wa jama'a cewa sojojin Najeriya za su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyi da tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Taraba. Ya kuma roƙi jama'a da su kasance masu lura tare da mayar da hankali da bayar da bayanan sirri dangane da duk wani abu wanda suka ga ba su gani ba, ba su fahimta ba dangane da wa'annan miyagu masu aikata miyagun laifuka a yankunan. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa, sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yarda. Mu nemi muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.